Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da warhaka, da fatan mun tashi lafiya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni sunana Bilal Yakubu Ikon Allah, wanda ake min laƙani da Ɗan Isan Gubere, jihar Adamawa, insha Allah.
To, ko da wace tsarabar ka shigo masu kallo a daidai wannan lokacin?
To, alhamdulillahi, na shigo wannan kafa don faɗakar da magoya bayan Hajiya Aishatu Ɗahiru Binani da kasancewar abubuwa da ke ta faruwa. Na kwana biyu ban shiga kafafe na yaɗa labarai ba, ba wai don ba abun faɗe ko ba abubuwan alkhairi da za mu faɗa da sauransu ba, wanda ina ma al'umma bayani game da yadda Hajiya Aishatu Ɗahiru Binani take a gurina, da yadda na ɗauke ta, da yadda muke tafiya da ita, ba don komai ba, ba don ta taɓa ban wani abu nata ba ko kuma na karɓi wani abu nata ba. Kawai tsantsar so ne wanda nake ganin alkhairai da take na bayyane da na ɓoye. Nake ganin al'ummar jihar Adamawa za su ji daɗin wannan mulki in Allah ya bata, ba tare da sun samu tsangwama ko kuma wani fifiko ba, don abubuwan da take yi ya fuskanci ɓangare kowanne, wanda irinsa ake so a mulki. A duk abin da za ka yi, in dai za ka yi don Allah, kar ka duba a wannan Christian ne, pagan, Musulmi, waye, babu. Matsayinka na shugaba, ko ya tabbata mutum na yin ka ko bai yin ka, ba ka da zaɓi. In har Allah ya ɗora maka shugabancinsa, za ka yi. For example, yanzu Hajiya Aishatu Ɗahiru Binani ba ta kan wani a wannan yanzu dai da muke, ba wani matsayi a kanta da za a ce dan shi take yi an ba ta take, babu. In yi ne ta aje tukunna kafin ta samu wannan mulki na gwamna. In Allah ya yarda, muna mata fata alkhairi, Ubangiji Allah ya bata. Yasa muke ganin cewar wannan abun akwai alamar yi dan Allah. Duk da siyasa akwai abin da dole he an gani, wani abu in kana he a ce ma ba dan Allah kake yi ba. To mu muna son irin haka, amma saboda me? Allah na duba abin da ke cikin zuciyarka ne. Ba wai dan kayi dan Allah, wannan daban, kai da Ubangiji, kayi dan a gani daban. To ayyukanta sun fi ƙarfin a ce ta ɓoye, ta ɓoye, ta ɓoye, ya ƙi ɓoyuwa. Sannan kuma yana bayyana gashi nan kala kala, wanda a kowane lokaci ba. To ina ga ai ba a wuce kwana 5 ko 6 ba, akwai jakukkuna da littattafai da ta rarraba a makarantu. So kaga irin wannan fa irin abin da dole ko an ɓoye shi a ɓoye ne sai ya bayyana ne.
Daman tambayar da zan maka a ɗan wannan kwanaki ko kuma bayan saukanta a kujerar sanata da take wakiltan Adamawa ta Tsakiya, shin ko akwai wani isani ko taimako ko guduma da ta ba al'umma? Sai gashi ka kawo wani misali da takardu a wasu makarantu. Ganin Kotun Koli ta Najeriya ta saurari karan da Binani ta shigar akan shi gwamnan jihar Adamawa, Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri, korafi akan nasara da ya samu a zaɓuɓɓuka da suka gabata ta shekara 2023. Wace kira ko ƙarfafa gwiwa ko kuma me za ka yi wa magoya bayan Binani? Don a baya ana ce "she is coming, she is coming", amma yanzu kusan da yawa jikinsu ya mutu.
So alhamdulillahi, na ji daɗin wannan tambaya da kamun. Lallai kamar yadda na gaya maka, ayyukan alkhairanta bai ɓoyuwa. Kuma in kana yi don Allah, kafin ka ankara ne inda rabonka. Don ba za in ce wai ina wannan abubuwa a'a wai dan ban so na fi ƙarfi ba, a'a. Ina da sana'ata na farko da nake cin abinci na daidai gwargwado. Sannan kuma in aka ce yau gashi wani an baka, ba za ka ƙi karɓa ba. To amma ni ko ba abin ba, na gode ma Allah, ina mata jinjina saboda al'umma ƙasa da ni wanda ba su kai ni ba suna samu. Na ji daɗin wannan, an gama min komai. Saboda haka ko mulki ta hau, ba na shakka za a wahala. Abubuwa na rabo da take yi, haƙiƙa tana kan yi, wallahi ko sati 2 ba a yi ba, ko sati ba a yi ba ina gani. Amma abubuwan da ta je ta rarraba da littattafai, to ya kamata a mutane ma su fahimci wani abu. To tun da ba wani mulki a kanta, in aka ce dan ai an baka mulki ne, akwai wata hira da na yi wani ke cewa ai to ai tana mulki ne, ai gwamnati ne ta bata. To gwamnati ta bata, waɗanda aka ba ba su yi kuma fa meye matsayin su? Amma to kaga yanzu to ta saukan.
Sannan ta raba wannan abun. Ya kamata masu wannan kushe da hasada su yi haƙuri su bari, ko da yake hasada ga mai rabo taki ce. Muna mata fatan alkhairi. Sannan kuma a magana da kai mun ta ƙarshe da kake maganar magoya baya, wallahi magoya baya abu ɗaya zan gaya mana: mu yi haƙuri, mu daɗa haƙuri, mu daɗa haƙuri. Ubangiji ba azzalumin bawansa ba ne. Wallahi in har da rabo da alkhairi a al'amarin nan da zai tabbata na cewar ga shari'a, wallahi sai ya tabbata. Kuma ban yaƙini na cewar yau wai Aisha Binani ba na fata dan bata hau kujera ba zai dame ta. Mutuniya ce mai tawakkali. Wallahi abin da take na in ba tawakkali da yawa za a bar wannan lamari gaba ɗayansa, ba wanda zai kula, za ta koma ta ci gaba da harkokinta ne, ta tunanin ƙarshen ta ba haka ba. To amma aka ce ko shari'a saɓanin hankali, mace ce mai ciki, ba a san me za ta haifar ba. Al'ummar da nake jawo hankali wanda suke bin wannan mata da yardar Allah da zuciya ɗaya, ba abin da za mu yi ya wuce abu guda ɗaya: mu ta addu'a, Ubangiji Allah ya tsaya mata, inda alkhairi Allah ya bata, Allah ya haɗa mu da rabo na alkhairi a duk inda muke. Wannan shine fatan da zan magoya ba su ƙara ƙaimi wurin addu'a. Allah na taimakon ba a duk inda yake, muddin zuciyoyinmu da kyau, Allah zai tsaya mana da yardar Allah. Wannan shine, Allah ya mana jagoranci na alkhairi. Assalamu alaikum.